أنفسهن ثلاثة قروء. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Alhamis, 27 ga watan 10, shekara 2016 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Yau Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana, kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis muna gudanar da tafsir na Alkur'ani a wannan babban makaranta tamu ta Hayin Gada, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya, a ƙofar gidan malaminmu Shak Malam Yahaya Bani Adam. To yau Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mu safke wani nauyi wadda muka yi alkawarin wani karatu mai take "Mu Koma Tsangaya". Kuma wannan karatu mun yi alkawarin yin shi tun ranar da muka yi wani karatu mai taken "Ƙaramin Sani Ƙuƙumi Ne". Muka ce tun ranar da muka samu dama, da ikon Allah za mu yi karatu mai taken "Mu Koma Tsangaya". To wannan karatu kuma wato ɗaya bayan ɗaya karatu ne guda 10 in Allah ya yarda. Kuma za a yi shi jere da juna da ikon Allah, a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, daga nan har a ƙare guda 10, kuma duk a nan wuri in Allah ya yarda. Kuma sannan a wannan karatu mai take "Mu Koma Tsangaya", na yi ƙoƙari yadda za mu kammala shi ne sakamakon wannan tafiya tawo da ke ta karatowa, ta tafiya ƙarin karatu a ƙasar Misir in Allah ya yarda. Naga ya kamata wannan alkawarin mu cika shi a cikin waɗannan takaitattun kwanaki in Allah ya yarda guda 10. To shi karatun "Mu Koma Tsangaya" zai karkata ne kacokan akan zaburar da masu neman haddace Alkur'ani da yin satu da rubuta Alkur'ani. A nan ɓangaren zai karkata. Kuma karatun nan guda 10, na farko kashi na ɗaya za mu yi shi akan jimla zalla, wanda kowane ƙwarar karatu ɗaya a gaya ma adadinsu. Kowane abu guda ɗaya, in rabbi ce, in Allahu ce, in rabbana ne, kowanne ka ji adadinsu kaza ne cikin Alƙur'ani. Na biyu kuma akwai kamme. Abin da ake kamme shine karatun da ya zama yankawa ya in an zo rubuta shi ba a haɗe shi, kowanne daban ake yin shi, shi ake kira kamme. Na biyu kuma akwai camme, karatun da shi kuma ba a raba shi, haɗe shi ake wuri ɗaya. Na uku kuma akwai, na huɗu kuma akwai inda ake sa baƙin alifi ba a sa ja. Akwai kuma inda jan alifi ake sawa, na biyar kenan. Na shida kuma akwai karatu na loga, wanda za a baka loga cewa in ka ga karatu iri kaza a Bakara yake, ba a yin shi a Nasi. In ka ga karatu iri kaza kuma a Nasi ake yin shi, ba a yin shi a Bakara. In ka ga karatu kaza sura Makkiya yake. In ka ga karatu kaza kuma a sura Madaniya yake. Kamar ala sabilil misal, kamar almunafiqina, jimla shi guda 20 ne, amma guda ɗaya ne yake sura maka a sura Madaniya yake, babu shi a sura Makiya in ba guda ɗayan nan ba. Kamar irin na yauwa aka wuce, kamar irin karatun da zai ce ma wata kullaha, in kaga wata kullaha Sura ce ake yin shi madaniya, guda ɗaya ne a makiya. Akwai ire-iren su ne wanda in ka gan shi kuma wuri kaza bakara ne, in ka gan shi wuri kaza nasu ne. Kamar irin karatun da ya ce min qablikum, to in ka ga min qablikum, in ka fara daga bakara da ka zo da kalmar sallah ya kare, ba ka ƙara ganin min qablikum sai ka hamila jinnatu wan nas. Wannan akwai matasanmu da suka taso neman karatun Alkur'ani gaga, ya kamata mu ba su wannan gudunmuwai. Sannan kuma wanda za mu yi kashi na bakwai kuma zai karkata ne akan harjin kwami, cewa in ka ga wallahu ala kulli shay'in qadir, ko wallahu alimun hakim, ko wallahu bima ta'maluna basir, ko wallahu alimun hakim, ko wanne adadi kaza ne, kuma wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza ake samun shi. Akwai kuma harjin tilawa, wanda karatu ne zai yi kama, amma na izu kaza kaza yake, na wuri kaza kuma kaza yake. Akwai kuma harjin satu, wanda yana da alaka da masu satu, cewa in an zo rubuta shi ga yadda ake rubuta shi. Akwai kuma harjin sunaye, cewa kowane suna ga adadin yadda ya zo cikin Alkur'ani. A ce Salihu so kaza ya zo, Yahaya so kaza ya zo cikin Qur'ani. Ina fata an gane. Kowane suna a jito wani adadi ne ya zo cikin Alkur'ani. Ina fata an fahimta. Kamar ayar da na ce ɗazu, wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum, kawai ya ce wa in tukazzibu faqad kazzaba umamun min qablikum, daga shi muka ce ba za ka ƙara samu ba. Sannan kuma a gaya ma irin surar da sura ce har ta yi ta ƙare babu ra cikinta, sannan babu ta, sannan babu ba, irin su kulhu wallahu kenan. Da irin surar da take da ta uku, ra uku, ba uku, aya uku, irin wal asar. Da kuma izifi guda can ne wanda babu ƙalu babu ƙala har yayi ya ƙare, irin ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, har aka yi shi aka gama ba ka ganin ƙala cikin shi, ba ka ganin ƙalu. Amma daga ba shi ba, duk izin da za ka duba to dole ka samu ƙala ko ƙalu a cikin shi. Da kuma irin surar da ita har ta yi ta ƙare babu lamari, irin alam na sharha, irin inna anzalnahu, irin alqari'atu, irin alam tara kaifa, irin idza jaa, tabbat yada, qul huwallahu, falaq, ila, ga sunan dai surori ne wanda su kuma babu lamalifi a cikin su har suka yi suka ƙare kaf da baki ɗaya. Ina fata an fahimta. Da kuma irin aya wadda ita ba ta da ɗigo ko fara ɗaya, har aka yi aya aka ƙare ba a ɗigo ba ɗigo, irin kaga ɗigon ba ko ɗigon sin a shi mai ruwa ko ɗigon nun guda, ba a yi ɗigo ba aka gama. Su kuma takwas ne, irin an da aulin rahamani walada, inna ilahakum lawahid, salamun ala Musa wa Harun, lisa'il wal mahrum, wa ma'i wa tariq, wa ma adraka ma tariq, wa walidin wa ma walad, Allahu samad. Ayoyi ne da su ba yin ɗigo. Da kuma ayoyin da ake yin ɗigo ɗaya tak, aya har ta yi ta ƙare ɗigo ɗaya ake mata, irin laƙadaha sai kun wa'addahum adda, daga ɗigon nan na ƙaɗin to babu ɗigon har aya ta ƙare. Su kuma ayoyin guda 30 ne, ɗigo ko fara ɗaya ba. In aka yi ɗigo guda ɗaya an gama ba a ƙara wani, irin su rabbi Musa wa Harun, irin su Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asma'ul husna, ne ɗin nan na ɗigon nan gudan nan shi kaɗai aka yi, irin su Haruna akhi, irin su wala zillu wala zillu wala harun, irin ulaika lahum rizqun ma'lum, irin fawake wa hum mukramun, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum, ma lahu min dafi. Ka dai je ka bincika saura ka koma tsangaya. Ina fata an fahimta. Da kuma ayoyi, kowace aya a ce ma adadin baki kaza ne cikin aya, aya a ce sin ɗinta kaza, mi aranta kaza, alif ɗinta kaza, kowace aya. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu in muka ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, aya ce guda, amma kaulatan tara ne cikin ta, da ka ƙirga ka ba guda, to sai a sake rubuta ta bata rubutu ba, sai ka ga kaulatan tara sannan ta cika. Wa iz yamkuru kaji ɗaya, bika allazina kafaru uku, liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru wallahu khairul maki. Kaulatan ya kare. Akwai kuma ayar da za ga minjaye guda tara, irin awaman kana mayitan, man ɗin nan minjaye ne, sai mayitan din fa ayana wa ja'alna lahu nuran yam Bihi fin nasi kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyina lil kafirina ma kanu ya amma shikenan. To kowace aya za a bi ta dalla dalla a ce to alif ɗinta kaza, ra ɗinta kaza, sura kai da ka bi wa hankali. Kowane guda ɗaya da muka ce karatun nan guda 10, kowane ɗaya in za a kasa shi dalla dalla yana iya yin karatu 100 shi kaɗai. Amma saura in aka yi ma ɗaya sai a ce sauran goma ganga. Ina fata an fahimta. Da kuma irin ayoyi wanda za ka gani kamar yanzu misali a matsayin ka na almajiri sai a ce maka to surar da ta fara da wau guda nawa ce cikin Qur'ani? Irin sura Safati Safa sura ne a ce ita wannan sura da wau, ko kuma a ce to ayar da ta faro ita wasali sama ta yi har ta gama ba ta yi wasali kasa ba, kuma ba ta yi ɗauri ba, ba ta yi ɗauri ba, ba ta yi wasali kasa ba. Aya ce su kuma tun daga farkon ta haka ce wasali sama ta yi, ba ta yin ɗauri, ba ta yin wasali ƙasa, ba ta ruwa. Ita kawai wasali sama za ka ta yi haka da ba ruwanka. Sai ta je ƙarshe kawai sai ta yi ma ya mala. Wa wa ja daka balan fa ha de. Ita ma da ka miki da a aiwa wajen ka balan fa hada ne. Ina ba ta fahimta. To wannan wani karatu ne mai zurfi, za dai a yi shi gwargwado don taimakawa. Sura da ta fara taiwo kawai wasafati yasin ne guda 17. Sura da ta fara da iza iza kuma guda 7 ce, ta fara daga iza waƙa. Akwai sura da ta fara da inna, irin su inna fatana laka fata mubina akin ne, su kuma guda 4 ne. Wanda suka fara da ƙauye ruwa guda 5 akwai kudubiya. Akwai kuma sumuni da shi madda ɗaya tal tal. Ita ce in ka kirgo daga bakara madda ita ce madda duk ta 3000 ce. In ka faro daga bakara in ka iso madda ta 3000 daidai, to ita ce a cikin sumunin gaba ɗaya sumunin madda ce guda ɗaya. Shi ne sumunin shakira da al'ummi. In kana neman madda ita ce summa auhaina 3000 madda ilaika an tafi millata Ibrahim hanifa, sai ce ni ma kana minal mushrikin. Saboda haka sannan akwai kuma sura wanda ita kowace aya sai da ta yi alif da lam haƙuri. Kowace aya sai ta yi alif da lam haƙuri. Ita ce suratul mujadala. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Kaga ana fara aka ce qad sami Allahu, har sura ta kare kowace aya akwai alif da lam haƙuri. Akwai kuma gora ɗaya da jan ya biyu, gora ɗaya ce amma sai ta jami, sai ta ja ya so biyu, guda 8 ce. Akwai wal muqimina sala, ki ta jaya mi ita ma ta jaya. Akwai qisisina wa rubanan, akwai munibina, sun ƙare ne wa ɗuri sinina, su 8 ne. Me ta ji karatu mu yau? Mu koma tsangaya. Saboda haka yau abin da za mu ansa kawai tambayoyi. Iyaka a wannan karatu da za a yi guda 10 jere da juna in Allah da yau gobe jibi za ta zuwa kwana kuma in muna raye da ikon Allah da lafiya kuma. To iyaka abin da za mu riƙa yi ansa tambayoyi, duk wanda ke da wata tambaya sai ya rubuto ya aiko, da mun ƙare karatu sai ya ansa tambayoyi sannan mu tashi in Allah ya yarda. Magana farko da za mu fara da jimla kamar yadda muka yi alƙawari. Karatun da ya ce Allahu ya alif ya yi lallam ya yi haƙuri, kuma hakurin ya zo ya yi ruwa gafin ne. To wannan wani yare ne, mun koma tsangaya kuma. Gaba ɗaya an koma tsangaya. In aka ce gafin, mene ne gafin? Ana nufin 980. To Allahu adadin ta cikin Alƙur'ani kenan. Sai Allaha, Allaha kuma halibin ne 97. Sai wanda ya ce Allahi shi kuma shakakahun ne. Me ne shakakahun?
1175, 1125 shine shakaka'un da 25, saboda kaula sannan 20 ne, shi kuma hakurin nan 5 ne, ƙau mai ruwa kuma 100 ce, shi mai ruwa kuma 1000 ce. Shi ne ma'anar shakaka'un 1125. To sai billahi shi kuma ƙaladin 139. Sai wanda ya ce alallahi shi kuma ajin ne 73, shi ne ajin, amma ba da alifi ba. Fa bi iznillahi, wanda sai da ya ji wanda fasan ne ya ce bi iznillahi, ya ce fa bi iznillahi, shi kuma guda biyu ne. Wanda ya ce bi iznillahi zalla kuma shi kuma ya zina, in aka ce bi iznillahi kawai, bi iznillahi, bai ce fa bi iznillahi, shi ta yaddin 14, takburuna yawan su ɗaya, shi ma yaddin ne 14. Yakburu ya tare da alibi bakin guda shida, takburu ya tare da alibi ajin shi kuma guda huɗu. Sai mu tafi, sai a ce kulu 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 ya kun cikin Qur'ani 15, rusulan bakin guda 10, shay'un yaddin guda 14, shay'in kuma ya kasa ƙafin ne ne ƙafin 188, shay'an azin 77, shay'a da ya wakafi kuma la'un ne li shay'in ɗaya, li shay'in kuma in ka ƙirga su cikin Qur'ani zaka same su bacci ne guda shida. Sai kaifa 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 fahim 88, fa kaifa yawin guda 16, wakilan yajin guda 13, annasu wanda ya ru'a mafin guda 42, annasa wanda ya wasali sama mazin guda 47, annasi wanda ya wasali kasa kana'in guda 151, taraka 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 cikin Qur'ani yaddin guda 12, hutu labbin guda 32, ya sha'u ƙayawin 116. To ɗazu an faɗi annasa da ya kaza, to sai ta sha'u kaza ya ce ma insha Allah ko, to wannan ta sha'u kawai ba zai ce guda tara. Sai sha'a nauyin 56, kul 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 cikin Qur'ani salbi 332, laisa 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 addin 74 cikin Qur'ani, yawma idin saddin 64, fa yawma idin ajin guda huɗu, jami'an maɗin 49, kasiran mawin 46, abadan kakin 28, ulu yazin 17, uli kawin 26, ja'ala azin 77, inda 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 cikin Qur'ani salbin salbin amma ba irin na ɗazu ba, salbin ɗazu na sin, wannan kuma salbin na sa'i 92. Sal ya ɗauki 60, lam ya ɗauki 30, ba ya ɗauki biyu, haɗa mani zai baka 90, zai baka 92 cikin Qur'ani. Sai inda na ya kun 15, inda kun baki guda uku, inda kun bakin guda 10, indaka ajin guda huɗu, indi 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 bakin cikin Qur'ani guda shida. Sai min indi shi kuma ajin guda huɗu, sai kuma inda ha bakin guda uku, inda hu kajin guda 23. Sai rahiman zaka ga wallahu inna Allah kana gafuran rahima, kana tucewa to shi rahiman din ya bari ne guda 20. Halaka saddin 64, kafara ya in 19, sawabu uku, sawaba huɗu, sawaban huɗu, asawabi ɗaya, tutule yawin 16, yutule bakun guda bakwai. Mubina cikin Qur'ani yajin guda 13, tafsiratan ɗaya, mubsiruna ɗaya, mustawsirina ɗaya, alawwaluna guda shida, alawwalina ɗaya kuma labbin guda 32. Lule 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 yassi cikin Qur'ani guda 19, guda 17. Sai wajada bakun guda bakwai, fa wajada harfai guda nawa? Guda biyu. Wajattu ɗaya, wajattum ɗaya, wajattu muhum biyu, wajattu a ɗaya, wa wajadaka biyu ne, wa wajadaka balan fahade, wa wajadaka a'ilan fahade ya kare. Sai wajadana yajin cikin Qur'ani guda 14. Sai wajadana farda guda ɗaya. Sai wajadaha harfai, wajadu ajin, ajidu ajin, ajida farda, la ajidanna farda yad'una bai guda 10 cikin Qur'ani. Sai tu'aduna yaddin guda 12. Sai tu'iduna farda guda ɗaya. A takawa 15 cikin Qur'ani. Tawallau 20, tawallaitun bawin Nawa ne bawin? Guda takwas. Waliyan yajin 13, waliyukum ɗaya, waliyukum biyu, waliyuna biyu, waliyuhu ɗaya, liwalihi biyu, waliyuhuma farda guda ɗaya. Min walin ɗaya, alwahabu biyu, alwahabi guda, yasiran bakwai, lil yusra guda biyu, mai suran ɗaya, mai suratin guda ɗaya, almaisir guda, almaisir guda biyu, yusran uku, tuƙi nuna guda, yuƙi nuna yaƙin 11, muƙi nuna guda huɗu. Sai ja'a, ja'a, ja'a cikin Qur'ani sai ce 68. Sai ja'at yabbin guda 12. Sai ja'aka yabbin guda 12. Sai ja'atu guda biyu, ji'itahum guda biyu, ji'inaka uku, ji'ita biyar, ja'ahu bawin guda takwas, fa ja'atu guda ɗaya, ji'ituka har bai guda biyu. To ɗazu mun ce ji'inahu, to akwai ji'inakum shi ma guda ɗaya ne. Sai ji'iti guda ɗaya, ka san shi da kada ji'iti shay'an fariya. To sai ja'aha harfai, ja'atha guda biyu, ji'tukum bajin. Sai ji'inahum na ɗazu, in an ɗauki wancan ji'inakum ka ce farda, to shi ji'inahum shi ma farda, kar ka haɗa kum da kum. Sai ja'u guda shida. Sai fa ja'aha ba'suna bayatan nawhum qa'iduna. Fa ja'aha jimla su cikin Qur'ani duka guda uku. To na farko yan uwa, wannan karatun akwai wani abu da zai biyo baya. Idan aka gaya maka wannan, ba daga nan ka gama karatu ba, saura ya sunan karatun, sunan shi mu koma tsangaya. Duk abin da aka gaya ba sai ka je cikin Qur'ani ka gano shi, ku daidaita da kai da shi. Ina ba na fahimta. Dalilin wannan, saboda akwai wanda a matsayin shi na almajiri yana tsammani in ya rubuta Qur'anin farko to shi kenan ya gama karatu. To a lokacin da ka je makaranta ka rubuto Qur'ani, idan kana so ka taimaki wasu kai kanka, ka san akwai karatun yi ma kai, akwai karatun yi ma duniya. Wani zai yi karatu ne akan shi kadai. To idan za ka yi karatu ka taimaki al'umma, ya kamata tun mutumin da zai zo a matsayin shi na makaranci, to in ya taso daga inda ya taho, shi karatun ya zo nema, kila ya rubuta Qur'ani, to in ya zo tsangaya kai ya gane kuma makaranta ce ya zo. Dan in mutum ya fara leƙawa yana tambaya ka, kai da ka kawo annabi, yana cewa wai nawa ka bin yake kuwa? Kai wata zo a yi ma darasu, sai ya fara tambaya kai na cewa wannan karatun da ba ya kake ne ya dama wannan shi ya yanka ɗin. Kai ka zo wuri shi, sai ya fara tambaya ka, saboda haka kai za ka gaya mai ma kenan. To taken karatu yau mi mu koma tsangaya. Ina ga muka ɗan rage kaɗan sai mu karanta karatun tafsiri kamar da muka fara wani, kamar da muka saba wani mun lallaka ba za ta haka ba. Sannan sai a asa tambayoyi. Ko na mara gidan imani.
Ya yi daidai.
To tun da dai a ce ji'itu, ji'ita, ji'ita. Za ka ji kamar abu da ke wani akwai bambancin wasali. Wani za ka ji ji'iti, wani ji'ita, wani ji'itu, kowanne yana da bambancin wasali. Ja'atna guda ɗaya, ja'uka bajin guda nawa? Guda biyar. Fa a ja'a ka san shi, fa a ja'a hal maqam ɗaya ne. Sai ji'itum biyu ne, ja'ana bajin guda shida, sai ja'atkum bakin guda biyar, ja'uha guda uku, waji'a bin nabiyina, waji'a yau mai zin jahannama suna biyu, sun kare ba sauran wasu. Ji'ina bakwai bakwai, ja'akum kawai 26, sai ja'akum ya bahin 20. To ya kamata a bajan haka ko? Sai fa ja'uhum, kaga fa ja'uhum bil bayyinati ko harfai, sai jaybika harfai, ja'ani harfai, ja'ahum majin, ma ji'ita na bi bayyina harfai, amma ma ji'ita na ne kawai banda bi bayyina. Ja'ukum baƙin juyubihinna ɗaya, ja'aniya ɗaya, ja'aka ɗaya, a ji'ita na bajin, ji'tumuna harfai, fi jidiha hablum min Masad, tawkidiha kowanne ɗaya ne. Khairan lafzin 37. Sai ba'abakum, ya kamata a bambanta ba'abakum da ba'adukum da ba ka gana da ce tilka rusul faddalna ba'aduhum a baka da magana bakura to na ko wurin kenan. Tilka rusul faddalna ya ce mi ba'aba shine maf'uli, saboda haka kowanne daban-daban. Wanda ya ce ba'abakum Baddin ne guda shida. Wanda ya ce ba'abi kum ya wasali kasa guda biyu ne. Wanda ya ce ba'abu kum ya ruwa ya bi ne guda 12. To wanda ya ce ba'abu hum bai ce kum ba, ba'abu hum hum wa kajin 23. Sai ba'aba hum, ba'aba ya ce hum baƙi guda 10. Sai ba'abu ha baƙi guda uku. Sai ba'aba hu uku, bi ba'abin ya kun guda 15. Sai bi ba'abin bazzin guda tara. Sai alaikum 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 cikin Qur'ani ƙasa ne 164. Sai alaika nauyin 56. Sai ilaikum ladin 32. Sai ilaika azin 77. Sai ilaiki uku, wa huzzi ilaiki wa lamru ilaiki ga wannan. Ɗayan ya za ce ma inna duhu ilaiki. Da na sani ma da na faɗe ce akwai wata ba zan yi karatu a koma tsakaya. Sai ilaiha ajin ne cikin Qur'ani guda huɗu. Sai alaihim harri 208. Sai ilaihim laɗin 39. Sai ilaihi ya yake baɗin 99. Sai anha kadin anha anha cikin Qur'ani 24. Sai ilaina kadin 22. Sai alaina da wakafi bakin 10. Wa minhum kawin fa minhum yaƙin fa minkum harfai fa minhu ɗaya. An fusihim maddin 44. Sai an fusuhum 10. Je ka Gombe wajen baban tilawa yi ma bayani. Sai an fusukum ajin huɗu. Na fata an fahimta. Walakum bazzin guda tara. Wa malakum yaddin 14. Fa malakum bazzin guda tara. Walam addin 77. Malam yabahin guda 20. Bi malam baddin guda shida. Lama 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 ya ki ƙarfi. Bai ce lamma ba, lama kawai. Ba ƙarfi kawai shi sama sama zai. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah.
Allahu akbar.
Saura kuma ba ko ma tsangaya. Daga nan har zuwa Kwalwalau ka bincika. In ka bincika nan yake Kwalwalau. Daga nan har zuwa Kwalwalau. Saura ya ka koma tsangaya. Ina ba ta fahimta. Sai khairan wanda ya ce khairan ya wasa biyu sama. Lazin 37. Sai khairin wanda ya faɗi ƙasa. Yawin guda 16. Sai alkhairu biyu, bi khairin shida, khairu 21, khairun ajin. Sai ka je ka ƙirga. Allah sa ka san ajin. Me ake nufi da ajin? Da yawa kenan ka. To 70 ce za ka tara ta da takwas. Eh, ka tara 78 ce abin da ake nufi da ajin da yawa. Alkhairu harfai. Amma dai an san harfai ba. Guda biyu. Alkhairi shidda, bil khairi. Harfai lil khairi. Harfai alkhairatu. Farda. Alkhairati bakun bakwai. Lil khairati ɗaya. Sai khairatun fihinna mi. Khairatun isar guda ɗaya. Alkhiyaratu. Ma kana lahum alkhiyara an takuna lahum alkhiyaratu. Biyu sun kare. Sai khaira mai faɗi ba shi. Ajiye guda huɗu. Sai al-akhyar harfai. Sai al-hayati layyun. Menene layyun? 40 daidai wa daida. Sai linsanu da ya yi ruwa kaifi 28. Sai linsana da wasali sama kawi 26. Sai linsani da wasali ƙasa bakin guda 10. Sai shamsu da ruwa. Shamsu. Shamsu ciyaman. Shamsu injiniya. Lissafa su. To ba su ba. Shamsu na cikin Qur'ani. Shamsu na cikin Qur'ani wanda ya ruwa bakun guda bakwai. Shamsa wanda ya wasali sama yawun 16. Shamsi wanda ya wasali ƙasa tara. Ahadun da ru'o'i yajin 13. Sai ni ahadin ya wani wasu lalle ƙasa 10. Ahadan ya baƙin shine guda 20. Ihide bajin banda na sura. Ina fata an gane. Sai ihide hunna guda ɗaya. Ihide kuma biyar. As-sama'u da ru'a yaddin 14. As-sama'a da wasali sama 16. As-sama'i da wasali ƙasa 86. Muslimuna wanda ya yi 15. Muslimina 21. Ar-rahmanu da ru'a 22. Ar-rahmana Da wasali sama uku, Arrahmani 31. Duniya da lahira yawan su ɗaya cikin Qur'ani. Duniya da lahira, shi ba duniya da lahira da wannan da wancan ba, a rubuce cikin Qur'ani. Aya ne duniya da lahira, a duniya da alahira yawan su ɗaya cikin Qur'ani. Aya hun kawai ruwa ya ɗauki 100, ya ta ɗauki 10, haƙuri ya ɗauki 5, a tara 115. Alhamdulillah. Alam tara yaƙin 30, sai subhanaka tara, qalu subhanaka uku, subhanahu 14, fa subhanallahi uku, subhana zalla yakun guda 15. Falahun shida, falahun uku, falahu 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 cikin Qur'ani bajin guda biyar. Sai walahu, Allah za baka riƙa harshen ƙarya ba. Suka ce walahu su dubu ma sakana tilo bil layli ɗari wanda ya ƙarya ki. Walahu kajin ne cikin Qur'ani. Walahu kajin ne cikin Qur'ani. 23. To wani ƙarya ba masu kai ma tukuna. Sha suke walahu su dubu ma sakana tilo bil layli ɗari wanda ya 30. To saboda Allah abu yana 20, abu na 23. Nawa ka ƙara kai da kace dubu? To kun ji da shi abin da yake cikin Qur'ani walahu guda nawa? Kace bi annahum 10, wa innahum 12, wa innahu ka'in fa innahu yau cikin Qur'ani. Wa innaka bahum fa innaka bazin fa innakum harfai wa innakum yaqin ka annahu bajin ka annahum yaqin. Qulubukum wanda ya ruwa, qulubukum wanda ya ruwa guda biyar, qulubi kum wanda ya wasali kasa 10, qulubahum bajin guda biyar, qulubuhum 21, qalbuhu biyu, nafsuhu biyu, yawmal qiyamati 70 cikin Qur'ani. Sai ya baka 60, za mu sami ta baka tara, sai ka je ka da lissafi. Muriduna yaƙin, muridina fajin, fa huwa ka'in wa huwa allazi ka'in fa ambatana ajin wa ambatana baqin hunalika bazin rabbahum yazin rabbihim dawin wa rabbuhum yabin rabbihi fazin cikin Qur'ani. 80 da nawa? Fa ta baka 80. Eh, fa ta baka 80. Zaira ta baka 7, ta da lissafi. Saura kuma ka koma tsangaya. Rabbika haƙaɗin 117. Rabbana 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 cikin Qur'ani, rabbana abin 72. Rabbuna wanda ya ruwa yaƙin sha nawa? 18. Bil haqqi awwi 76. Bil bayyinati kadin 24. Sai nuzulan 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 shida cikin Qur'ani. Falamma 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 cikin Qur'ani kaƙin 101. Walamma laƙin 31. Khuliqa bajin cikin Qur'ani guda biyar, suburan ajin fa mulaqihi ɗaya, fa malahum harfai asabi'ahum biyu, al mala'ikatu da ruwa labin 32, al mala'ikatu da wasali sama takwas, al mala'ikatu da wasali ƙasa 22, mala'ikatun biyu, al malaku guda biyu, malakai ne fa malakai ne. A ya koma ga dama ga yanan da kaje wancan goma tun da shi alamun Suleiman leƙawa za ka yi. Mala'ikatu ɗaya, mala'ikatihi uku, mala'ikatahu ɗaya, lisanun za a fara baka loga kan aje filin loga. In ya ce lisanu yankawa yake, in ya ce lisanu kuma haɗewa yake sa'in da ya ce lisa to alif baki za ka yi, amma in ya ce linsa alif da za ka yi. Kawai shi kenan kawai daga bakara annas. Sai da aka je loga wannan za a gaya ma in kaga kaza kaza yake, in kaga kaza kaza. Da an gama wannan karatu kawai abin da ya rage maka koma tsangaya a yi ka iya gane saura ka so takarda ka rubuta Qur'ani kawai. To sai lisanu ɗaya, lisanun ɗaya, lisanin biyu, bilisanin ɗaya, lisana biyu, lisanan uku, lisani guda biyu, lisanaka harfai. Har makar da nawa? Eh.
Saboda akwai tambayoyi da muke so mu ansa. 10:03. To mun haɗa mu je 10:30. Ta sai bi alsinatin guda ɗaya. Alsinatukum farda. Alsinatakum harfai. Alsinatuhum harfai. Alsinatakum harfai shi ma. Bi alsinatihim ɗaya. Kasabu guda 15. Ya kasibuna guda 14. Taksibuna kuma guda huɗu. Kaji bambanci. An faƙatun huɗu, an faƙa biyu, da wan faƙata ɗaya, yunfiku biyar, fal yunfiq ɗaya, yunfiq guda. Sai cikin Qur'ani mace mace kaji ana cewa wa yaquluna mate hadha alwa'du in kuntum sadiqin, sai mu ce to mace din nawa ce? Mun je ka sha gangara ka ce wa yaquluna mate hadha alwa'du, jimla wannan karatu kai wanda ya ce wa yaquluna mate hadha alwa'du in kuntum sadiqina guda shidda ne cikin Qur'ani. Sai dai guda ɗaya wanda ya ce wa yaquluna mate hadha fatu in kuntum sadiqin. To tunda kana neman mace, a tunda kana neman mace, wa yaquluna mate hadha alwa'du in kuntum sadiqin, in ka ɗauko wannan bakwai din mace din kawai yanzu muke magana ba dukan su ba. Mace din in ka ɗauko wancan guda shida ka haɗa da wa yaquluna mate hadha fatu sun zama nawa? Sai ka ce mace nasrullah ala inna nasrullahi ka sun zama nawa? Sai ka ce wa yaquluna mate hu, shikenan sun kare cikin Qur'ani. In dai mace ne cikin Qur'ani tara ce. Ina fata an fahimta. Sai hatta kakkun, hatta cikin Qur'ani kakkun 120. Kakkun ƙauyewa ya ɗauki 100, kawai ya ɗauki 20 nawa? Gishawatun ɗaya, gishawatan ɗaya, gawashin ɗaya. Allaili wanda ya wasali ƙasa. Allah za ka san allaili da allaili kowanne zaman kashi yake. Wanda ne ya ce ma allaili ko ya ce ma allaila, yaɗin billaili, bahun bilailin ɗaya, allailu ajin lailan bajin za'anikum ɗaya, a nazafarakum ɗaya, sai zalla harfai zalla wani huwa wadda wa huwa kalim je ko Allah ka samu ɗaya, saura kuma ka koma gangaya. Sai karatun da ya ce kulla zizu furin, shi zizu furin guda ɗaya ne. Sai fazalla ta anaquhum, shi kuma fazalla ɗin ɗaya ne. Fazallu ɗaya, lazallu ɗaya, fazaltum ɗaya, fanazallu ɗaya, fayazalalna ɗaya, wa zallalna harfai zillin uku, zillan zalila guda guda, wala zillu ɗaya, zilaluhum ɗaya, zilaluhu ɗaya, sai zullatun ɗaya, yau zulla ɗaya, zulalun harfai zilalun farda kazulali guda ɗaya, la zalilin wala yughni min al ɗaya, sai zilalun farda ziltun ɗaya, sai zulta alaihi akifan lan harrikan lahu ya kare guda ne shi ma. Fa zalamu harfai zalamu maƙin iya wanda ya ce zalamu 41 ne. Sai fazaltum tafakkahuna, fazaltum haɗa su to haka guda nawa harfai. Sai zalamtum zalamna farda farda, zalamaka farda, mene ne farda? Kai ta cewa farda wani bai san farda ba. Zalamahum harfai. Sai zalamuna kan shi wa ma zalamuna, wanda ya ce zalamuna harfai. Zulmihim ba'in yazlim uku, aw yazlim farda, man zulima illa man zulima farda. Yazlimuna yajin la zulmun inna shirka mana la zulmun farda ne. Fa bi zulmi min alladhina hadu mana ɗaya, la zulma al-yawma, ka san la zulma ɗaya. Ina fata fahimta. Sai menene bi zulmi, sai zulma, sai zulmi, duk ɗaya ne. Zulmi shine harfai, bi zulmihim harfai, ala zulmihim harfai, zalimun abin guda uku. Sai ka zo wajen magana wanda ya ce ma amanu da wanda ya ce aminu, kowanne zaman kashi yake. Na ine da yahin almuminina cikin Qur'ani. Sai kuma kasalin in aka ce almuminina kasalin ƙauyewa ya ɗauki 100, sali ya ɗauki 60, dal ya ɗauki 4, ka tada lissafi da kanka. To almuminuna ka san can mun ce almuminina, to sai almuminuna lakum 30 da nawa? Da biyar. Yuminuna zafi 87, yuminu yakun guda 15, fa yuminu ɗaya, liyuminu uku, yuminu biyu, tuminu da bakwai, tuminu yayi alifi shi ma bakwai, sai fil haƙi guda ɗaya. Wanda ya ce fil haƙi, kaka ji ce, kaka ji kamar ce bil haƙi, fil haƙi Bil haqqi awwil ne mun faɗe shi da su 76. Shi kana neman fil haqqi je ka kama aka zaka rabuka kana farawa da ka ce kama aka zaka rabuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna kum sayujadilunaka fil haqqi. Sai alhamdu alhamdu alhamdu, ka haka zaka ce alhamdulillah, sai tsaya da Allah. Alhamdu nawa ce cikin Qur'ani? Sai dai fasa sallai kaɗe. Kaulasan ya ɗauki 20, ba musu hannu ta ɗauki mi tara, sai ka tada lissafi. To ka je yawan alhamdu cikin Qur'ani. Akwai kuma ta sura daban wanda kan sura ta tashi, kuma biyar ne. Ina fata an gane. Akwai alhamdu wanda su kan sura suka tashi. Sai bi hamdi bazin guda tara, jahannamu da ru'a 17, jahannama da wasali sama 60, ashaidanu laddin ashaidana bakin ashaidani yaɗin. Kun ga gane? Ashaidanu laddin 34, ashaidana baki guda 10, ashaidani yaɗin guda 19. Sai al'azizu mawin 46, azizi wanda ya wasali kasa bajin guda tara, azizun kafin 22, azizin bajin guda biyar, albayyinatu bawin guda takwas, sai min albayyinati uku, bil bayyinati 24. Ko mun gane? Sai afa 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 bakun guda bakwai. Sai wanda ya wasali ce asabilu, wanda ya ru'a harfai asabila badin asabili yaƙin ya bakin guda 20. Sai sabila da wasali sama yawin guda takwas, kalilun bakin guda 10, kalilin za ka kawo shi. Ai ya ce maka min sidirin kalilin, kala amma kalilin sun kare guda biyu. Sai kalilan 56, alfasikina yaƙin 18, alfasikuna basin guda tara, fikum yajin fihim lazim fihi fihi cikin Qur'ani fihi kallun 130, fiha ramahun 245. Sai a cikin Qur'ani wanda ya ce wa'lamu wa'lamu, ka san akwai ta kan izo wa'lamu anna maganin to ya ce guda 19, wala ta'lamunna harfai ya'lamu bagun guda bakwai, ta'lamu bazin guda tara, ya'maluna nauyin 56, ta'maluna bakin 83. Sai sayalamuna guda uku, fa sayalamuna biyu, fa sata'lamuna uku, wa amilu kada daga innal ladina amanu wa amilu salatu ya wa amilu ne kawai. Aikin in aka ce wa amilu 70 ce da guda uku. Sai ya lamuna ka san ka ce ta'amatu wannan ya lamuna fakun 80 da nawa. An ba da bayani cewa fa tana ɗaukar 80, haƙuri yana ɗaukar nawa? Yana ɗaukar biyar. Sai ka tada lissafi na ta'lamuna nauyin sundusin baƙin tashkhasu ɗaya, ka san tashkhasu bihi al-absar ko? Sai shakhisatu ɗaya, wa shadadna harfai sanashuddu ɗaya, wa shuddud guda biyu, fashuddu ɗaya, ishtadda ka san ta ishtaddat bihi riyah ko guda ɗaya. Sai shadidan wanda yake shadidan yake cikin Qur'ani, sai shadidun yaddin, sai shadidu yawin shadidi ɗaya, ashadida ga ya taru guda biyu, sai ashidda'u alal kufar ruhama bainahum guda ne. Sai shidadun shidadun gashi nan alaiha malaikatun gilazun mi shidadun guda biyu. Sai shidada wanda yake kuma ashaddu, an san shidada kan gane cikin amma guda ɗaya ne, saba'in shidada mata wa ba ne na fawqakum mi saba'in shidada. Al'azimu da ru'a 16, al'azimi da wasali kasa yaƙin guda 10, al'azima da wasali sama farda guda ɗaya, sai azimun laƙin 31, azimin yaƙin guda 18, aziman kafin 22, alimun bayyin guda 100 daidai, sai aliman kafin 22. Ma'arufun biyu, ma'arufin tara, ma'arufan biyar, bil ma'arufi faƙin 81, ma'arufatun ɗaya, asalihatu wanda ya ce kamar fasalihatu qanitatun, ka san guda biyu ne da ce wal baqiyatu salihatu, wal baqiyatu salihatu in ka ƙirga zaka tada guda biyu ne iri ɗaya, waccan ta ce maradda, wannan ta ce na mala. Ina fata an gane. To sai a salihati wanda ya wasali kasa 60, salihan lawin almusallina uku, muslihina kawin 26, asalihuna Zaka ji kamar suna da yawa. Asalihuna, asalihuna, asalihuna uku ne. Salihina shi yayi yawa ne kauye 26. Sai muslihina harfai, muslihuna, muslihuna ne kake din Bakara guda biyu sun kare da ya ce inna ma nahnu muslihuna qul. Sai wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihuna guda biyu shi kenan sun kare kawai ka huta. Har makar da nawa yanzu? Sai mu tsaya daidai na mu ansa tambayoyi. In Allah ya yarda gobe za mu ɗora in mun ƙara jimloli, sannan ko kuma muka takaita jimloli sai a koma hajjin loga, a koma na kamme, a koma na camme, a koma na inda ake sa alif ja, da inda ake sa bakin alifi, da wanda ake yankawa, da wanda ake haɗawa. A yi ma dalla dalla a takaicen takaitawa. Ko dozin da yana kake za a yi maka dozin, kamata ya yi ma dozin guda 12, saura ka koma tsangaya. Ina fata an fahimta. To Allah rama karatu sai gobe in Allah ya yarda. Jere ne in Allah ya yarda. Jere za a ci gaba da wannan karatu har guda 10 ne ƙarshe kila ko dozin ba mamaki. Muna fata.